Malam, idan maƙiya suka sa ka a gaba ko maƙiya suka sa ki a gaba, wata tana bani labari yanda ake mata ƙiyayya a family ɗinsu haka kawai saboda wata ƴar ɗaukaka da take da ita. Haka wasu wani shi ma yake bani labari irin yadda ake buga masa ƙiyayya a cikin family, ake nuna masa ƙiyayya, aka sa shi a gaba, wasu ma har da ɗan ƙulumboto ƙulumboto, a ɗan jefo shi ta nan, a ɗan jefo shi ta nan. To duk sanda ka tsinci kanka, wani kuma a ma'aikatan su aka takura mishi saboda wata baiwa da Allah ya masa ta ƙwaƙwalwa, yana da ƙwaƙwalwa sosai. To an takura masa a ma'aikatan nan, wannan ya bugo shi ta nan, wannan ya bugo shi ta nan. Saboda haka Allah ya taimake su suka tsaya tsayin daka da addu'a da dafa'i, suke ganin ɗauki na Allah Tabaraka wa ta'ala. To a cikin ayyuka irin wanda ake ruguza maƙiya da su, ka gagara Alaji, ka ga maƙiya suna zuba, ba wai suna mutuwa ba, a'a suna zuba. Yau wane in ya taɓo ka, ka ji an ce ya kwanta rashin lafiya, wane in ya taɓo ka, wane ya kwanta rashin, saboda ka shirya kanka sosai, kai baka da nufin ka cuci kowa, amma kuma dan son ka da zaman lafiya da son rashin kar ka cuci kowa, wannan baya sawa ka janye hannunka, kai ai ta cutar ka, kai ai ta sa ka rashin lafiya, kai ai ta lalata ma harkokinka, ba zai yiwu ba. Saboda haka wanda ya tsinci kanshi a yanayi irin wannan, ina bashi wato nasiha da shawari na ya haɗa da wannan ayyukin akan ayyukansa da yake na dafa'i, ya rubuta ya sha, sannan kuma ya karanta dan abin ya haɗu guda biyu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayar da ake karantawa ake wurdinta ita ce rabbi inni maghlubun fantasir. Ya Ubangiji an rinjaye ni akan ɗauki. Wane mutum? Ya Ubangiji an rinjaye ni akan ɗauki. Kana neman ɗauki gurin Allah, jama'a sun sa ka a gaba. Rabbi inni maghlubun fantasir, rabbi inni maghlubun fantasir, rabbi inni maghlubun. Haka zaka karanta 2162, 2162, 2162. Haka zaka zauna kana wuridinta. Wallahi tallahi sai ka razana maƙiyanka. Idan sun ganka sai sun dinga makyarkyata, sai ka ga ana haba haba da kai, ana kafa kafa da kai, sai dai in ka kauce kuma a zago ka a ce shege ɗan iska, ka gan shi nan kaza kaza, a yi tsaki, amma wallahi ba yadda za a yi da kai. Da haka ake so ka razana maƙiyinka. To ana karanta 2162. In ka so a wata wata ka dinga yi sau ɗaya, sannan kuma sai a rubuta maka ita ayar wannan adadin 2162, sai ka wanke ka sha don ƙara ƙarfafa aikin, shi ma ko da a wata sau ɗaya ne. Eh, insha Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.